To idan muka je jihar Borno, rundunar 'yan sanda a jihar ce ta kama wani mutum kan zargin kisan matarsa bayan ya daɓa mata wuƙa. 'Yan sanda dai sun kama mijin matar mai suna Mustapha Muhammad da kuma ɗayar matarsa kan zargin hannunsu a mutuwar matar a gidansu da ke unguwar Gomari a cikin birnin Maiduguri. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Rundunar 'yan sanda ta ce da farko ta samu rahoton cewa wasu ɓata gari sun shiga gidan wata mata inda suka kashe matar wajen ƙoƙarin yi mata sata. Amma daga baya ta gano cewa zancen ba haka yake ba. 'Yan sanda sun ce bayanan sirri da suka tattara ne ya kai ga suka gano cewa matsala ce aka samu tsakanin miji da mata wadda har ta kai ga kisan kai. Sani Kamilu Shatambaya shine kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Borno.
Jami'anmu ne aka ba su irin labarin sirri cewa akwai gawa na mace a wani gida, amma ana zargin kaman yara ne ba ta gari, 'yan zama gari banza suka shiga suka kashe ta. 'Yan sandanmu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka yi huɓɓasa suka farma wannan wurin a kan lokaci. Sun samu suna ta ƙoƙarin shi mijin da ɗaya suna ta ƙoƙarin su ga inda za su share jini, wato shaida kenan, evidence ɗin da zai bada cewa wani abu ya faru. Kuma ya tabbatar mana shi yayi kisan, kuma ya gaya mana dalilinsa cewa yana zargin ta ne tana fasikanci da tsohon saurayinta a waje.
Yayin da rundunar 'yan sandan ke ci gaba da bincike da kuma shirin gurfanar da Mustapha Muhammad da ɗayar matarsa a gaban kuliya, akwai ayar tambaya akan abin da ke kaiwa har alaƙa ta yi tsami tsakanin ma'aurata har ma ta kai ga kisan kai. Dr. Nafisa Hayatuddin ƙwararriyar likitan ƙwaƙwalwa ce da ke aiki a asibitin kula da masu lalurar ƙwaƙwalwa na gwamnatin tarayya da ke jihar Kaduna, Najeriya.
Muna duba shi karan kanshi yanayin jinin ƙwayar halittar mutum, wato biological factors. Mun sani cewa akwai lalurai na ƙwaƙwalwa waɗanda ake iya gadon su ko suna bin jini. Na biyu muna ce psychological factors. Wannan su suka danganci kamar halayyar mutum ko ɗabi'an mutum, yanayin ya mutum yake duba rayuwa da yake hanga rayuwa. To mun san cewa kamar misali akwai mutanen da dama a yanayin su masu yawan zargi ne, ba su da yadda da mutane. Na uku shine mu duba social factors, shine abubuwan da ke faruwa ba a cikin rayuwar ɗan adam ba ko a jikin shi, amma sun danganci rayuwar shi ta yau da kullum. Misali magana yana da aikin yi ko bai da shi, a'a gidan da yake zaune ne a ciki hayan shi ya ƙare, an kore shi ne. To haka kuma kamar masu shaye-shaye, misali masu shan giya, ka haka kuma banda giya sauran kayan maye da kayan shaye-shaye duk suna iya jawo matsala irin haka.
Duk da cewa Mustapha Muhammad da ake zargi da kisan matarsa ya riga ya amsa laifin a gaban 'yan sanda, kotu ce kaɗai ke da alhakin tabbatar da wannan laifi da kuma yanke masa hukunci, kuma rundunar 'yan sandan ta ce ta shirya gurfanar da shi. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To idan an jima a cikin shirin hantsi za ku ji cewa bayan ɗaukar lokaci ana
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.